Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a wannan tasha tamu ta Anat Hausa TV. Muna godiya sosai da bibiyan mu da kuke yi. Wato yau bayanin da nake da shi shine akan malamanmu na addini waɗanda yanzu kusan in ce sun koma neman duniya da kuma kasuwanci da addini da kuma neman trending. A yi haƙuri, akwai a shekarun baya, wato akwai Malam Abdul Jabbar ya fito yana ƙaryata wasu hadisai daga cikin littattafan Musulunci da ake da su, kamar Bukhari da Muslim da sauran hadisai, littattafan hadisai, wato sittatu sihah ɗin nan. To sai aka samu gamayyar ƙungiyar wasu malamai suka yi maja, suka zo suka kai shi kotu, ya zamana an yanke masa hukunci na tsarewa. Wasu ma kotun farko hukuncin kisa ta yanke masa. Lokacin da aka shirya wannan muƙabala ta kusan in ce drama za a ce ko me. To sai ga shi baya-bayansa da yin wannan abubuwa, malamai ɗai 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 ɗaya biyu suna ɓulla suna karanto ire-iren waɗannan hadisai da shi Malam Abdul Jabbar yake karantawa, yana korewa wa janibin Manzon Allah. Su kuma waɗannan malamai suna karanta su suna tabbatarwa ga janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai abin ya ɗaure min kai, sai na ga cewa a'a, to waɗancan malaman na maja da suka yi wannan majin ɗin akan tabbatar da hukunci ga Malam Abdul Jabbar, shin suna nan ne ko sun mutu ko kuma gayyar ce ta watse? Allahu a'lam. Saboda a kwanakin baya can, ko in ce a shekarun baya kaɗan, wato akwai Dr. Jalo Jalingo wanda ya fito irin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake korewa akan Annabi, shi kuma sai ya fito yake tabbatarwa, har ya rubuta wani littafi, ma'ana wannan hadisin da wani mutum ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ina babana yake?" Sai ya ce, "Babanka yana wuta." Bayan mutumin ya tafi, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa ya ce masa, "Babana da babanka suna wuta." Da kuma wani hadisi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai ya roƙi, shi wannan hadisin na faɗa yana cikin Muslim, wai ya roƙi Allah, Annabi ya ce ya roƙi Allah akan cewa ya yi wa mahaifiyarsa addu'a, sai Allah bai ba shi izini ba. Sai ya roƙi Allah akan ya je ya kai masa ziyara, ya kai mata ziyara kabarinta, sai Allah ya ce masa i, ya ba shi umarnin ya je ya ziyarce ta. Shine har Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙa ziyartar mamatanku, domin ziyartar mamata tana ƙara wa mutum imani, ma'ana tana tuna masa mutuwa. To sai na kalli waɗannan hadisan, shi Malam Abdul Jabbar suna daga cikin waɗanda yake korewa game da Annabi. A ce wai iyayen Annabi suna wuta, a zo a ce kuma wai Annabi ya nemi ya wa mahaifiyarsa addu'a, ko mahaifin Annabi Ibrahim.
Babansa Azara, muƙaddara wasu sun ce mahaifin nasa ne, to aje dai Annabi ya ce, Allah a Qur'ani da ya ce wasu qala Ibrahim li abihi Azara, li abihi, kuma kalmar abi tana iya ɗaukan mahaifi, tana iya ɗaukan ɗan uwan uba, tana iya ɗaukan ma kaka, duk ya zo a Qur'ani. Ba mu da cikakken lokaci. Me ya ce? Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi me tabarra'a minhu. Addu'a ta neman gafara da Annabi yake cewa wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin innahu la tukhuzni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, da sauran dai addu'o'i da na neman gafara da yake wa wannan baba nashi. Sai Allah ya ce wannan addu'ar da baba da Annabi Ibrahim yake wa mahaifinsa, ko in ce babansa, na wani alƙawari ne da ya yi na cewa zai masa addu'a, zai nema ma gafara, zai nema masa gafara Allah. To kuma ya cika wannan alƙawari na cewa zai nema masa gafara Allah ɗin da yake cewa zan nema, zai nema. Ya ce lokacin da ya gane cewa shi baban nashi ya mutu akan ƙin Allah, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da ya tabayyana cewa shi mahaifin nasa maƙiyin Allah ne, tabarra'a min, sai ya barranta da shi, ya watsar da shi, ya daina masa addu'a. Ya akai ya gane? Lokacin da ya tabbatar da cewa uban nasa ya mutu akan bautar gumaka. Wato Annabi Ibrahim annabi ne na Allah mursali, wanda kuma Allah ya aiko shi da addini. Shin a nan ya kira baban nasa Azaran ko bai kira shi ba? Ya kira shi, ya kira shi. Ayoyi da dama sun tabbatar da cewa ya kira shi, ya ce ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya kai baba, kar ka bauta wa shaiɗan, domin shaiɗan shi ya tabbata mai saɓo ne ga ubangijinsa. Da sauran ayoyin da suka tabbatar da cewa wannan baban Annabi Ibrahim ɗin maƙiyin Allah ne kuma ya mutu akan haka. To wannan dalilin ne yasa ya daina masa wato istighfari da Allah ya ce ya daina. To amma sai muka kalli su iyayen Annabi a lokacin da suka zo saura shekara 600 a bayyana annabtar manzon Allah. Saboda tsakanin tafiyar Annabi Isa da haihuwar Annabi Muhammadu shekara 560. Annabi ya zo duniya sai da ya shekara 40, shekara 40, sannan me? Sannan aka ba shi risala. Idan ka ɗauki 560 ka ɗora a kan 40, ya baka 600. Tsakanin risalar Annabi Isa da risalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara 600. To a wannan tsakanin shekara 600n, wanne annabi ne ya zo a tsakani? Babu. Shi annabin mahaifiyarsa, mahaifiyar Annabi Muhammadu, mahaifiyar Annabi Muhammadu ta rasu Annabi yana shekara 6 a duniya. Shekara 6, mafi ingancin ruwaya shekara 6 a duniya ita kuma ta bar duniyar. Mahaifin Annabi ya bar duniya ne Annabi yana wata 2 a cikin cikin mahaifiyarsa. To tsakanin wannan fatarar waye ya kira su suka ce ba za su anshi musulunci ba? Wanne annabin ne ya kira su a tsakanin annabcin Annabin Isa da annabcin Annabi Muhammadu? Wanne annabi ne ya zo ya ce ku yi musulunci suka ƙi? Kaga babu.
Shi kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo, ba su bi manzon ba, sai mu azabtar da su. Kuma ko lahira aka je, da Allah ya ce idan Allah aka taru ga baki ɗaya, farko ma abin da Allah zai fara cewa wa mutazul yawma ayyuhal mujrimu, ya ku mutanen banza ku ware. A lokacin wallahi in Allah ya ara ma dama kaga wani kullum da katuwar riga ɗan banza da zabgegen gemu an ware cikin mutanen banza, sai ka ce da Allah zai baka dama, sai ka ce to malam wani haka aka yi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abgadun nasi ilallahi man kana, ko abgadul ibadi ilallahi man kana thawbahu min thiyabil anbiya'i wa amaluhu amalal jabbari. Waɗanda Allah ya fi ƙi a cikin bayansa su ne waɗanda tufafinsu, shigarsu, wasu akasosinsu suna kama da irin tufafin annabawa. Ma'ana shigarsu tsaf tsaf tsaf, gemu, komai, kaya lafiya lau, tsoron Allah a baki irin na annabawa. Sai Allah ce wa amaluhu amalal jabbarin, amma ayyukan da suke aikatawa a bayan fage ayyuka ne na mutanen banza. To Allah ya fi tsanar waɗannan. Allah ya fi tsanar waɗannan. To sai Allah ya ce ku mutanen banza ku ware. Alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim. Abinda Allah zai ce, ba na yi muku alƙawari ba cewa kada ku bauta wa shaiɗan, shaiɗan maƙiyinku ne kuma mai bayyana ƙiyayya, ku bauta mu, bauta mun ne hanya madaidaiciya. Mutane suna ji, sai Allah bayan sun ware ɗin, sai Allah ya kuma ce da mala'iku uhshurul lazina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim, amma me waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslim.